Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Ina ba shi haƙuri kasancewar yanayin da na ga shi Sanata Rufa'i Sani Hanga, har ga Allah ya bani tausayi.
Kai ma ka ci taliyar ƙarshe, ba ta yadda za mu ƙara fitowa mu tallata ku mu ce a zaɓe ku, dan mun ba ku yi ba kuma ba mu ga kun yi ba.
Za mu ɗunguma mu tafi INEC, kiran yi zan yi masa kawai ya dawo gida.
Yana kiran kansa ɗan kasuwar Kantin Kwari, amma ba ma ya zuwa kuma ba shi da ko shago a wurin.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutu wanda ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Gwamnatin tarayya ta ba da sanarwar cewa ta jingine kamfanin jirgi na ƙasa wato Air Nigeria har illa ma sha Allah, biyo bayan dambarwar da ta daɗe tana faruwa tun a shekarun baya. Ministan sufurin jiragen sama dai Festus Keyamo ne bayar da wannan sanarwa a taron ministoci na cikar shekara guda da gwamnatin Tinubu ta akan karagar mulki. Festus Keyamo ya bayyana cewa la'akari da dambarwar da take cikin harkar sufurin Najeriya, wanda in za a iya tunawa a shekara ta 2023 tsohon ministan sufurin jiragen saman Hadi Sirika, wanda kwanaki 3 kacal rage kafin su sauka daga kujerunsu, ya kaddamar da Air Nigeria, wanda kuma rahotanni suka tabbatar da cewa Najeriya tana da kaso 5 ne kacal a cikin jarin da za a zuba, yayin da wasu kamfanonuwa guda uku mallakar wasu 'yan kasuwa a Najeriya suka mallaki kaso 46. To sai dai an zargi cewa wannan jirgi fenti kawai aka yi masa aka hayo shi daga ƙasar Ethiopia. Har ma ta kai majalisar wakilai ta bayyana cewa abin da Hadi Sirikan ya ba komai ba ne illa damfara, wanda har ya zuwa yanzu hukumar nan ta EFCC ke bincikar sa tare da gabatar da shi gaban kotu da shi da yarsa da ta zarga da hannu dumu-dumu wajen waccan badakala. To a gefe guda kuma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya maka gamayyar Najeriya gaban kotu, inda yake kalubalantar su cewa lokaci yayi da za su bada yancin gashin kai ga ƙananan hukumomi la'akari da kuɗaɗen da yake turo musu, kuma ƙorafe-ƙorafe sun yawaita cewa talauci yayi yawa a Najeriya, kuma matuƙar dai kuɗaɗe na zuwa ƙasa ta hannun ƙananan hukumomi to ba makawa talauci zai ragu. Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya kai ƙarar ne a dai lokacin da kiraye-kiraye daga ƙungiyoyi daban-daban ke yawaita cewa akwai buƙatar wannan yanci da tuntuni aka shafa tsawon shekaru ana buƙata a samar da shi ya tabbata a wannan lokaci. Hatta kai ga da yawa daga 'yan majalisu sun fara nuna goyon bayan su kan wannan ƙuduri. Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila mai wakilta Kano ta Kudu a nan Kano shi ma na daga cikin irin waɗancan sanatoci da suka gamsu da wannan ƙuduri.
To alhamdulillahi, gaskiya ne wannan mataki da shugaban ƙasa ya ɗauka na gabatar da gwamnonin Najeriya su 36 gaban babban kotun koli akan tare su da hana su riƙe kuɗin ƙananan hukumomi da tilasta kuɗin ƙananan hukumomi ya tafi kai tsaye zuwa ga ƙananan hukumomin dan amfanin al'umma. Gaskiya ba ƙaramin namijin ƙoƙari yayi ba, kuma muna sake godiya da ya ba masa, musamman yadda ya yi la'akari da matsayar mu a Senate a kan kudirin da na kawo a wannan rana, wanda kowa ya yabi wannan kuduri, kowa ya faɗi irin abin da ke faruwa. Wannan ya nuna ya damu da halin da ƙasar nan take ciki, kuma rahotanni da ya tattara na tsaro ya tabbatar masa da cewa, kuma ya ta sake tabbatar mana da cewa wannan rashin tsaro a wurare daban-daban musamman arewacin Najeriya, rashin aikin yi, talauci, barin ƙauyuka da birane, a mutane suna tafiya birane, a ƙin yin harkokin noma saboda babu hanya, babu taimakawa, babu kula, lalacewar ƙananan asibitoci a ƙananan hukumomi da karkara, lalacewar makarantu na firamare da ƙananan hanyoyi ya janyo Najeriya tana neman kwalafsin gaba ɗaya. Dole ne a fito a yi magana, kuma wannan ba zai sa ko dan wasu ba sa so ko kuma idan ka yi za su ɗauki matsaya ko mataki a kanka a ce shi kenan ba za a tashi a yi magana ba. Mun yi wannan magana kuma su kansu sun san cewa wannan abun yana da amfani, domin waɗanda suka yi magana a ran nan a floor na Senate tsofin gwamnoni wajen guda 5 ne zuwa 6 wanda duk sun goyi bayan wannan maganar ta. Duk gwamna zaka ga idan ya bar gwamnatin ya koma baya zai komo shi ma yana yaban wannan matsayin in ya dawo rayuwa ta zahiri, rayuwa ta reality. Yanzu abin da muke sake roƙon shugaban ƙasa shine a sake matsawa ta yadda za a yi gyaran kundin tsarin mulki, zaɓen ƙananan hukumomi a yi shi rana guda a Najeriya a ƙarƙashin hukumar zaɓe mai zaman kanta. Duk kukan da za a yi da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa Bai kai barna da lalacewar da hukumomin zaɓe na jihohi suke. Ni da nake magana, idan ba don ƙoƙarin hukumar zaɓe ta ƙasa ba wajen tabbatar da adalci da ƙoƙarin tsayawa da ƙafarta, da ba za mu samu dama mu ci zaɓe a jihar Kano a ƙarƙashin jam'iyyar adawa wadda gwamnatin jiha ba tamu bace, gwamnatin tarayya ba tamu bace. Amma duk da haka aka yi zaɓen da muka ci. Wani gurin a zaka ga APGA ta ci, wani gurin zaka ga Labour ta ci, wani gurin PDP, wani gurin APC ta ci a matsayin.
Distinguished Senator Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila kenan, mawakiltar Kano ta Kudu. Shi ma dai babban daraktan ƙungiyar nan ta SEDSAC ya garzayo yana bayyana ra'ayinsa cewa al'umma za su amfana da wannan yunkuri na samar da 'yancin kai ga ƙananan hukumomi.
To babu shakka tunda gwamnonin Najeriya suka tsaga suka ga jini, suka ga cewa idan sun shaƙe wuyan ƙananan hukumomi suka sashi aljihunsu, to babu abin da zai faru. Tun daga lokacin suka yi mun shakar mutuwa, ya zama cewa wannan mutsukar da ake wa ƙananan hukumomi, to yadda aka riƙe haƙoƙinsu, sai ya zama cewa yanayin da ake ciki ma na talauci da kuma ƙaruwar rashin aikin yi da taɓarɓarewa al'amura ya ƙara ta'azzara a Najeriya. Kuma wannan kacokan saɓawa wato tsarin mulkin demokuraɗiyya ne, saɓawa kundin tsarin mulkin ƙasar Najeriya ne, wanda ya raba matakan gwamnati da matakin wato gwamnatin tarayya da matakin jiha da kuma matakin ƙananan hukumomi. Amma wa'annan gwamnoni saboda rashin kishin ƙasa da kuma handama da babakere sukan yi rubda ciki akan haƙoƙin ƙananan hukumomi. Ka je ka ga local government kandas, ka ga cewa ma'aikatan local government din saboda rashin aiki ma ba sa ma zuwa aiki, wani sai ƙarfe 12 zai zo maka aiki, wani ka cokan ma a wata bai fiye zo maka aiki sau biyu ba. To wannan ba ƙaramin koma baya ba ne ba, wanda dole a yaba wannan gwamnatin da ta yi farar ta farin ganin cewa ba za ta wato tunda an yi gyare-gyare kundin tsarin mulki, an tattauna abubuwan nan a majalisa, amma duk da haka gwamnonin sun yi kunnen kashi tsare-tsaren da ake da kuma kiraye-kirayen da ake yi. To a wannan karan idan har gwamnatin tarayya ta samu nasara a kotu, lallai wato kotu ta yanke hukunci, to muna sa ran haƙoƙin ma'aikatan ƙananan hukumomi da kuma haƙoƙin ƙananan hukumomin ma gabaki ɗaya ya rinka zuwa kai tsaye. Batun wannan na wai joint account ɗin nan, babu wani joint account, biyayya ga dokoki da ka'ida na da su gwamnoni suke. Kuma wannan muna ƙara kira akan cewa lallai a raba zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi daga hurumin gwamnatocin jihohi, domin na ɗaya daga cikin abubuwan suke ƙara lalata sha'anin ƙananan hukumomi da kuma ƙara ta'azzara al'amura da kuma lalata tsarin mulkin demokuraɗiyya.
Comrades Umar Hamisu Ƙofar Na'isa kenan, shugaban ƙungiyar nan ta SEDSAC. Sai dai dangane da sauran batutuwa na siyasa kuwa, bari mu fara da jam'iyyar APC, wanda after fari muka fara da Aminu Himma Kibiya na jam'iyyar APC da ke yaba ƙaramar ministan babban birnin tarayya Abuja Dr. Mariya Mahmud Bunkure.
Ruwan sama ya sauka a ƙasar nan, ina mai tabbatar maka Dr. Mariya Mahmud Bunkure tallafi da take bayarwa na naira 50,000 50,000 ba ga maza ba, ba ga mata ba. Ina mai tabbatar maka ko ina a ƙasar nan ana ta karɓar alat, kuma ina mai tabbatar ma a jihar Kano mutane da dama, dubunnan al'umma sun amfana. A ƙaramar hukumar Kibiya mutane da dama sun amfana da wannan sabgar. Ina mai tabbatar maka ya zama wajibi mu yi godiya ga mai girma ƙaramar ministan babban birnin tarayya Abuja Dr. Mariya Mahmud Bunkure bisa tallafin wannan kuɗi da take bayarwa na naira 50,000 50,000 ga maza da mata. Allah ya tabbatar miki da alkhairinsa, Allah ya tsare mutuncinki, ya tsare imaninki. Muna godiya ga shugabannin social media da suke ta fito da aikace-aikacen mai girma ƙaramar ministan babban birnin tarayya Abuja Dr. Mariya Mahmud Bunkure, irin su Alhaji Unusa Usman Kwachan, shugaban social media na ƙaramar hukumar Kibiya na Dr. Mariya Mahmud Bunkure. Domin wannan bawan Allah duk inda kika je magana ike ta fayyace aikace-aikace da nagartar Dr. Mariya Mahmud Bunkure. Alhaji Inusa Kwachan duk inda ka je a majalisa ko kuma a social media magana ike ta minista uwar mu uwar alkhairi. Yau idan ka ɗauko ciyaman na gamayyar Amali Hali abokin tafiya baban gida Hamisu Kibiya ya tsaya kai da fata wajen tabbatar da nagartar Dr. Mariya Mahmud Bunkure a ƙaramar hukumar Kibiya. Muna ƙara godiya ga shugaban gamayyar ƙungiyoyin Dr. Mariya Mahmud Bunkure a Kano ta Kudu, wato Honorable Kabiru Samanu Garin Malam. Wannan bawan Allah tiritiri ike da magana ta Dr. Mariya, aikace aikacen alherin da ta yi zai ce Mariya, komai aka ce zai ce minista. Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Muna ƙara godiya yan da suke a fadar ofishin ƙaramar ministan babban birnin tarayya Abuja, irin su Saminu Kabir, irin su SA Abba Kawu Gurjiya, irin su Alhaji Abba Burin, irin su Ibrahim PA. Yau idan ka ɗauko SA Abba Kawu Gurjiya, muna maka fatan alkhairi, Allah ya dawo da kai lafiya, ya sa a yi ibada karɓaɓɓiya daga ƙasa mai tsarki. Yau idan ka ɗauko Alhaji Abba Burin, matashi ne na matasa, babu baƙin ciki, ba hasada, kuma taimakon al'umma a kodayaushe. Muna ƙara godiya ga Ibrahim PA, PN da babu ɗungushe, babu ha'inci, babu danna haƙƙin al'umma. Muna ƙara godiya ga duk sauran masoya da masu goyon baya da masu ba da shawarwari ga tafiyar mai girma ƙaramar ministan babban birnin tarayya Abuja Dr. Mariya Muhammad Bunkure. Allah imai da gyaɗa zinare. Ja'in ina mai tabbatar maka ni Aminu Himma Kibiya, ni ɗan gwagwarmaya ne, ni tun daga Girasuru, tun daga mazaɓa na taho local government, daga local government na tafi jiha, daga jiha na tafi babban birnin tarayya Abuja. Don haka ina mai tabbatarwa al'umma bana bakin ciki a siyasa, bana hasada a siyasa, bana kyashi a siyasa, kuma bana gobe addu'a nake Allah kada ibani ikon da zan fitar cewa duk mutumin da ya taimake ni.
Aminu Himma Kibiya kenan na jam'iyyar APC. Ko da dai Salisu Ado Kwaɗa Kibiya a dai wannan yanki shi ma ya ce ya zama wajibi su yaba Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila kan wannan yunkuri.
Mu a yankin Kano ta Kudu, me za mu ce wannan sanata Abdulrahman Kawu Sumaila? Ai sai dai mu ci gaba da masa addu'a. Dan mai girma Kawu Sumaila ya bunƙasa mu da ilimi a yankin Kano ta Kudu, sannan ya zo taimake mu ɓangaren lafiya mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, sannan ya zo ya bunƙasa mu da ruwa da wuta a yankin Kano ta Kudu, sannan mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila bai yi ƙasa koyo ba, titina mu sun inganta a yankin Kano ta Kudu, sannan izo ibada ta abai fa empowerment, ya taimaki al'umma mata da maza da dattijawa, kowa ya bai hakkinsa. Dan haka me za mu ce wannan sanata mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila ya shiga tsangayen mu na local government 16, ya taimaki al'umma, izo ice zai musu gine-gine wasu wuraren da suke da buƙatar taimako. Mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila bai yi ƙasa goyo ba a wannan karin, ya kuma ɗiban ɗalibai ito ɓangaren lafiya, yi musu sai ibiya kowanne bawan Allah ya da kuɗi sama da 500,000 biyar. Sai mai girma Abdulrahman Kawu mutane 34 ba. Mai girma Abdulrahman Kawu, me za mu ce wannan sanata? Haka mai girma Kawu Sumaila ya kuma buɗe idansa a majalisa, ita tashi ya ɗauki guduma, ita ki kuduri a majalisa, ita tura ita so yake titin da ita yi daga ƙaramar hukumar Wudil zuwa cikin ƙaramar hukumar Sumai a cikin ƙaramar hukumar Gaya, domin ibtilai hatsarukan da ake fama da shi. Yau wakilin mu Abdulrahman Kawu Sumaila, idan muka rasa wannan wakilin namu, wallahi sai mun yi kuka da idan mu. Don haka kuma ci gaba da masa addu'a. Mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila da izo in fame ibada ta afefai, mata suka rabauta da kekunan injin markaɗe, suka rabauta da keken ɗinki, suka rabauta, maza suka rabauta da keke da babura da motoci. Don haka wannan sanata sai dai mu ci gaba da masa addu'a, Ubangiji yanda yake taimakon al'umma, Allah ka taimaki wannan sanatan Kano ta Kudu. Sannan mai girma sanatan Kano ta Kudu bai yi ƙasa gobe ba, idin ga bi makarantu makarantu da mu aka musu illoli a wannan karan, izazzaga idan gani da idansa domin izo ya taimaki 'yan talakawa, izo i gani. Haka mai girma man Kawu Sumaila ya kuma miƙiya ya tafi local government 16, ya duba asibitanmu da muke fama da su da marasa lafiya, idan damuna ta yi marasa lafiya da ake tara a ciki domin a rigakafin abin da ya damu mutane. Mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila ya kuma buɗe idansa a majalisa, ita irin ta ƙuduri, ita so ike iga titin da ita so da karamar kuma Kibiya zuwa karamar kuma Garko, titi gashi nan an fara. Dan haka za ci gaba da wannan aikin titi. Dan Allah da ku yi haƙuri, inda ku zaɓi wannan wakili kuka tura shi, da ku ci gaba da addu'a, za ku ga aikace aikace na raya ƙasa. Za ku san tun da ake sanata a yankin Kano ta Kudu ba taɓa yin kamar Abdulrahman Kawu Sumaila ba. Dan wannan sanatan namu ba irin nasu ba ne, nasu sai ƙura ya nuna. Dan mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila burinsa ya taimaki 'yan talakawa. Dan haka wannan sanata, Allah dan suna ka tsarkaka, Allah dan girman ka, Allah dan ka abarka, dan darajar ka, Allah ka dubi wannan tsohon sanata mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, kuma sabon sanatan yanzu, kuma sanatan gobe, mai girma sanatan Kano ta Kudu Abdulrahman Kawu Sumaila. Ubangiji Allah ka taimake shi, dan burinsa ya taimaki al'umma.
Salisu Ado Kwaɗa Kibiya kenan daga yankin Kano ta Kudu. To sai dai idan muka sake kome muka koma jam'iyyar APC kuwa, hadimi na musamman ga Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ne Ɗahiru Ahmad Mai Wudadu ya shigo yana baiwa sanata Hanga haƙuri bisa abubuwan da suka faru.
A yau mun halarci zaman kotu bisa karata da Sanata Rufa'i Sani Hanga yayi, wanda a yau ya halarci wannan zaman kotu inda na tsaya gani gashi a gaban wannan kotu mai albarka, a inda ya nemi cewar na gabatar da bashi haƙuri a kafafen yada labarai kasancewar ban san abubuwan haka suke ba. Gaskiya ne ina amfani da wannan dama ina bashi haƙuri kasancewar yanayin da na ga shi Sanata Rufa'i Sani Hanga, har ga Allah ya bani tausayi, wanda nake kallon cewar ba daidai ba ne a ni na tsaya in ci gaba da wani sa'insa ko wani hamayya ko adawar siyasa tare da shi Sanata Rufa'i Sani Hanga, saboda a yanzu halin da yake ciki yana buƙatar addu'ar al'ummar jihar Kano ne, wanda ni ma nake amfani da wannan dama in masa addu'ar Ubangiji Allah ya bashi lafiya. Sannan na amfani da wannan dama domin sanarwa da al'umma cewar sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa da ya bani damar faɗin albarkacin bakina, to ina kallon ni a yanzu a yanda na kalli yanayin da Sanata Rufa'i Sani Hanga yake, zan sarayar da wannan haƙi nawa wajen kaucewa dukkan wata magana da ta shafi Sanata Rufa'i Sani Hanga. Wannan kuma al'umma sai su yi wa kansu alƙalanci. Sannan ina amfani da wannan dama domin godewa His Excellency Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura bisa nasiha da huɗuba da yake min tagari wajen mutumin kirki da kuma bani irin damammaki da yi wajen jibanta al'amuran rayuwar al'umma, wanda a koda yaushe Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura in mun zo masa da koken al'umma yana ba mu dama domin yayi wa al'umma da dama bakin ciki da damuwar rayuwa a cikin wannan gwagwarmaya da muke. Da haka ina gode wa Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura.
Ɗahiru Ahmad Mai da kenan mai magana da yawun Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Mu sake komawa jam'iyyar NNPP da muka samu bakuncin Muji Sigan Jingau, wanda muka jiyo shi na yin wasu kalaman yabo ga gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa ayyukan da ya malala cikin shekara guda tak.
Mu gode wa Allah, mu gode wa jarumin gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, mu gode wa jajirtaccen jagora Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, sannan na haɗa da zakanya Hajiya A'in Jafaru Fage bisa yanda wannan gwamnati tamu mai albarka dukkanin targaɗan da mai girma gwamna da gwamnatin mu ta ne gyarawa, Allah yana taimaka mana muna gyara shi cikin sauƙi. Kuma wanda duk ya ce zai ja da wannan tsarin namu, to Allah subhanahu wataala shine zai yi mana maganin shi. Domin idan ka ji daɗin abin da muka yi, falillahi alhamdu, ɗan jihar Kano mun gamsu. Mai girma gwamna mun ji daɗi, Ubangiji Allah yi maka jagora. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ragowar targaɗen da ya rage maka a jihar Kano, jakadi ta ce a gaya maka shi ma ka gyara shi.
Amma targaɗan da watakila aka yi a ɓangaren ruwan sha da kuka ce kun gano, iya batun gyaran sa?
Ni anan ma ka tuna mun ma bisa yanda mai girma gwamna ba dare ba rana yake bin guraren aikace-aikace daban-daban, yake bin asibituka daban-daban, yake bin har gidajen ruwan kafa da kafa. Ga su jakadiya a bayan sa Hajiya Ayin Jafar Fage. Babu abin da zamu ce mai girma gwamna sai godiya. Kuma mai girma gwamna, ina mai tabbatar da maganar jihar Kano cewa maganar ruwan sha bi jahi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba za mu yi kuri ba, ba za mu yi rantsuwa ba. In Allah ya yarda nan da sati 2 maganar wahalar ruwan sha a jihar Kano ta zama tarihi da yadda Allah. Ba don kuma ba, mai girma gwamna a tsaye yake akan ilimin yara, a tsaye yake akan harkar lafiya, a tsaye yake akan harkar ruwan sha, a tsaye yake akan ba da tsaro a jihar Kano, a tsaye yake akan gyara targaɗan dukkan guraren da aka kuskunda. Mai girma gwamna a tsaye yake wajen gyara wannan abin. Don haka ba mu da bakin da mu gode masa, sannan mu ƙara gode wa darakta injiniya na KNUPDA bisa yanda shi ma shi da mai girma MD suka haɗu suka ba wa gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf goyon baya ake ta gudanar da aikace-aikace. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, Allah ya riko da hannunka, kai lafiya ka gama lafiya.
Miji Sigan Jingau kenan na jam'iyyar NNPP. Har yanzu dai muna jam'iyyar NNPP din, sai dai a wannan karan mun samu bakuncin kallabi tsakanin rawuna ce, wato Hajiya Hadiza Kaura Goje, wacce ta shigo tana kira ga gwamnan Kano da ya waiwayi Barista Tudun Wuzirci, musamman batun gudunmawar da ya ba wa jam'iyya tsawon lokaci.
Abubuwan da Barista Bashir Tudun Wuzirci, irin gudunmawa da ya bayar lokacin da ya bada wannan gudunmawa, har suna gani kamar wai su saboda sun samu nasara wannan kotu ta ɗaya, kotu ta biyu ta ba su nasara, sun ɗauka duk abubuwan da yake faɗa kamar suna ɗaukar sa wasan kwaikwayo. Gashi abubuwan da yake faɗa ya zama kamar su abubuwan da suke yi, abubuwan da suka shirya ya zama kamar wasan kwaikwayo.
Wace gudunmawa shi Barista Bashir Tudun Wuzirci?
Irin gudunmawa da ya bamu a kotu lokacin da ya bada wannan gudunmawar shari'an nan.
Ko dai nema masa makoma kuke yi, tun da watakila ana ganin kamar gwamnatin ta doshi shekara guda har yanzu shiru?
A mu ba wani nema masa makoma da muke goma. Mai girma gona ya san abin da ya masa, kuma yana sane da Barista Tudun Wuzirci irin abu gudunmawar da ya bayar akan shari'an nan, yana sane da shi, domin duk dan halal ya san halacci, kuma suna tare har gobe hajji ba har gata. Kuma ina yabawa Umar Haruna Doguwa irin abubuwan da tiritirin da yake da yan jam'iyya, yake tallafa yan jam'iyya. Ina yaba masa da abubuwan ya riƙe amana mai girma gwamna akan abubuwan alkhairi da yake tiritiri da yan jam'iyya ne.
Amma har yanzu fa ana ƙorafe-ƙorafe musamman a ma'aikatarsa batun ilimi.
Batun ilimi a jihar Kano, ilimi ya zauna daidai. Yanzu Umar Haruna Doguwa yake yi haka, yake tsayawa a bakin titi ya fito da kansa, ba yana ganin ɗalibai suna hawa suna shiga mota ana kai su makaranta. Ya tsaya akan ilimin jihar Kano, ba wannan makarantu ga baki ɗaya na jihar Kano, makarantun haka yake tsayawa kan ɗalibai suna fitowa suna hawa mota a gabansa, bai turo ma wakilansa ba, shi yake tsayawa ma yake gani suke hawa mota da kansa. Batun ilimi ko ya zauna a Kano, ba irin gwamnatin baya ba da ilimi ya taɓarɓare a jihar Kano.
Ilimi kyauta kuma dole.
Kana ji kana ganin ɗanka zai haƙura da zuwa makarantar sakandare, amma yanzu batun ilimi ya zauna a jihar Kano. Irin su Baba Isa Jauro, irin gudunmawar nan shi ma da yake bawa harkar gwamnatin nan da tafiya akan harkokin nan na Kwankwasiya, taimakawa 'yan jam'iyya shi ma da yake yi, Allah Ubangiji saka masa da alheri. Mai girma gwamna, irin waɗannan mutane a ƙara riƙe mana su a Kwankwasiya zama daren. Mai girma gwamna, ina so in gaya maka irin su Baba Isa Jauro, a ƙara riƙe mana waɗannan mutane saboda tsofaffin 'yan siyasa ne, kuma ya san darajar 'yan siyasa.
Hajiya Hadiza Kaura Goje kenan ta jam'iyyar NNPP. To sai dai idan muka sake komawa yankin Kano ta Kudu kuwa, mun samu bakuncin Inusa Illewa, ma'ajin kwamitin gyara da tuntuɓa na jam'iyyar NNPP Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Bebeji, wanda ya shigo yana kalubalantar Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa bisa wani fom da suka ce ya ba su tun kafin zaɓe, amma shiru makatau wai balaguro a kiyama.
Akan maganar fam ne da Abdulmumin Jibrin Kofa tare mutane mun ba su fama-faman nan kowace akwati guda 100.
Wanne irin fam ne?
Fam ne na zaɓe.
Zaɓe. Kowane fam ɗin nan da aka zo da shi da akwai hotonsa, akwai hoton Kwankwaso. Mutane sun yi da wannan fam ɗin ne sakamakon Kwankwaso idan ya faɗi magana baya karyawa. To shi kuma Abdul Mumuni ya zo ya yi amfani da hoton Kwankwason ne an zaɓe, amma ƙarshe ya zo ya cika.
Yaushe aka raba wannan fam?
Ana yi gobe zaɓe aka raba shi, amma Mutane 'yan masu zaɓe muka raba, maza da mata.
kuka raba?
Yanzu halin da muke ciki har yanzu naira kuma ba wannan iba. Na haka muna kira da wayannan mutane masu fam da muka ba fam su zo da wannan fam ɗin da katin zaɓen su, domin mun gama hiryawa da lauyoyin mu ras mutumin nan kiran ya kawai zamu yi masa. Zamu dawo da shi gida ya dawo mu canza wani. Kwankwaso ya ce mai zai gyara, ya gyarawa. Da haka kawai a dawo gida mu canza wani.
To kuna ganin ba za ku dan sa ido ku gani ba tukune ko zai gyara din?
Ba zai gyara ba, an yi so ɗaya, so biyu, so uku.
To kuna ganin hakan shi zai fi?
Haka ya fi sauƙi. Ya dawo gida mu sake wani, mu sake namu, domin ba namu bane.
To ai kuma al'umma gashi suna yabawa da irin abubuwan da yake.
Wa'anda suke yaba wasu ne daban, wa'anda ba su san ma ya muka ta zaɓen ba, domin da sun san ya muka ta zaɓen ba za su zo su yi wannan abun ba. Su kawai buƙatar su ba su mota. Sannan yan tushiya maso mun dawa na ƙofa su mun zauna da su, wasu kuma sun ce za su neme mu mu zauna da su. Da haka muna kiran su da su zo, a hiriye muke kowane lokaci, su zo mu zauna da su gurin da muka zauna da wayancan, domin mu zauna mu san yadda za mu fito da wannan mutumin. Lalle lalle mu dawo da shi gida. Muna kira da al'umma, lalle lalle ne mutanen karamar hukumar Beji, duk wanda ya karɓi wannan fam din ya zo da rijistar zaɓen sa. Muna kiran ya a ofishin kwamiti na tuntuɓa da gyare-gyare na daka tsalle, ya kawo mana fam ɗin nan da wannan rijistar ta yi, za mu ɗunguma mu tafi INEC. Kiran ya zan yi masa kawai ya dawo gida.
Inusa Illewak kenan, ma'ajin kwamitin gyara da tuntuɓa na jam'iyyar NNPP Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Bebeji. Shi ma dai Aminu C ɗan Kabuga ya shigo ne da kalamai na kira ga ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Gwale cewa ya lura da waɗanda yake baiwa saƙo domin ana samun tangarɗa a hanya.
Wai yanzu a ƙaramar hukumar Gwale wai har a ce akwai wasu 'yan midiya manya da aka ware wai da za a ba su wai abubuwan jama'a, in an tashi mai girma dan majalisa zai raba abubuwan alkhairi na jama'a, wai a ce su kaɗai aka ware za a ba. To ni na san ba haka bane. Dan haka ba wanda ya isa in ka bashi kayan al'umma domin a inga taimakon al'umma in karikewa ya ce wai 'yan mai girma dan majalisa wai cewa ya ware 'yan midiya manya wanda zai ba, ba za ta yiwu ba. In ko haka ne zan tuntuɓi mai girma dan majalisa in tambaye shi in ce wai akwai 'yan midiyan da ka ware manya kawai da ka in ka tashi zaka rabon alkhairi ko zaka rabon fama-famai ko zaka rabon kayayyakin ka, su kaɗai ka ware, su kaɗai zaka ba. In haka ne to sai mu san irin zaman da zamu yi a cikin gidan mai girma dan majalisa. In kuma ba haka bane, ba wani mahaluki da ya isa da za a bashi kayan al'umma kuma ya zo ya riƙe kuma ya ce wai su iyaka su aka ba. In ba haka ba wallahi ba za ta sabu, dan ba mutum ne ya koya mana shiga gidan rediyo ba, zuwa yake biya mana salon muke zuwa muke magana a gidan rediyo ba. Dan haka a gaggauta kira mu a ba mu haƙoƙin mu da aka ba mu domin mu taimaki al'umma, domin mu taimaki mutanen da muka gaya su zo su zaɓi wannan mai girma dan majalisa. In ba haka ba wallahi zan fito in fara kama suna in ce a ƙaramar hukumar Gwale ga wanda ake ba haƙƙin ƴan ƙaramar hukumar Gwale, ga kuma wanda yake zuwa ya riƙe ya je abin da ya ga dama.
A ina kuke zargin cewa haƙoƙin naku ya maka?
Wai ya za a an kira taro, an kira yan midiya na karamar hukumar Gwale na gidan Garba Isu, an ba da fama-famai, an ce gashi nan a raba al'umma, a raba duk wani mai magana a kafafen yaɗa labarai na karamar hukumar Gwale, gashi nan a bashi domin ya je ya taimaki al'umma. Wai sai wanda aka ba ya ce wai shi a rubuta mai suna an ce ga iyaka wanda zai ba manyan yan midiya zai ba. To mu shikenan a zo a faɗa mana sau nawa suke shiga a wata suke kare dan majalisa, nawa suke biya mana mu ƙananan tunda su manya ne, nawa suke biya mana muke zuwa muke kare dan majalisa, su zo su gaya mana ko kuma
Ba a ce wani ɗan rikici tsakaninku bane?
Ba wani rikici, an bashi haƙoƙin al'umma ya je ya riƙe ya ce ga wanda aka ba mu, ba za ta yiwu ba ta sabu ba. In Allah da zan kira dan majalisa in tambaye shi in ce wai wani da wani kace a ba wannan famafin ko kuma a iyaka manyan yan midiya.
Kuke zargi ne?
A za ta lokaci zai in kama suna, in da ba a kira ni an gaya mun ba lokaci zai in kama suna in zo in faɗi wanda aka ba haƙoƙin mu kuma shine ya riƙe mana. Ina jawo hankalin mai girma Musbahu Shadu da yadda yake ba haka al'umma suke ba, domin Ali Gyara Hausawa shi kadai ne yake jajirtaccen da yake kare haƙƙin mutuncin yan rediyo a gidan Garba Isu. Da haka ina ba da haƙuri, ina ba shi haƙuri da ya dawo kan wannan tsarin, dan in ya tafi ya bar wannan tsarin to za a ci gaba da zalunta yan rediyo a gidan Ibrahim Garba Isu. Ina amfani da wannan dama kuma in ce sanatar Fa'isa nan ga alfarma annabi Muhammad ka ci taliya ƙarshe, dan majalisar mu na Gwale na jiha mai riga fata, in Allah da kai maka ci taliya ƙarshe, ba ta yadda za mu ƙara fitowa mu tallata ku mu ce a zaɓe ku, dan mun ba ku yi ba kuma ba mu ga kun yi ba. Dan haka in Allah da wasu za a tsayar kuma wanda za su taimaki ƙaramar hukumar Gwale kuma su taimaki Kano ta tsakiya.
Aminu C ɗan Kabuga kenan daga jam'iyyar NNPP. Muleka siyasar kasuwar Ƙofar Wambai da muka jiyo Alhaji Adamu Usman Gyaranya, wanda yake a matsayin shugaban riko na wannan kasuwa, wanda muka jiyo shi na kira ga wani da ke ikirarin shine shugaban 'yan kasuwa da ya janye waɗannan kalamai nasa.
Na ji wani Usman Awwal na Guda yana maganar cewar shi ne shugaba na traders na Kano. To muna baranta kanmu da shi, ba mu san shi ba, ba da yawun mu ba.
Kuna so ku ce shi ba ɗan kasuwar ba ne?
A to ai baya ma ya zuwa kasuwa, yana kiran kansa ɗan kasuwar Kantin Kwari, amma ba ma ya zuwa kuma ba shi da ko shago a wurin.
Amma ba ƙoƙari ne na a zama kamar tayani mu gyara ba ga misali?
A wannan duka ba haka bane, magana ta gaskiya in ta zo ita a faɗe ta kurin. Muna kira gare shi da ya barranta kansa da kiran kansa a matsayin shine shugaban traders na Kano.
Amma ana ganin kamar dama harkokin Kasuwanci kowace kasuwa da irin nata shugabancin, baka jin wala Allah su ma na wani kasuwan ne daban?
A'a, to ai ko da na wani kasuwa ne, misali ana so a samu shugaba ɗan kasuwa wanda yake da shago kuma yake cikin al'umma, ya san sirrin kasuwar ciki da wajenta.
Kun bincika kasuwannin Kano kun ga baya zuwa wata kasuwa ko kuma ba ɗan kasuwa ba?
A to ai wannan maganar misali da kake yi ta an bincika kasuwannin Kano, a in ba a bincika mun gane ba shi da shago ba, ai ba ma za mu zo nan ba, kuma baya zuwa kasuwa.
Alhaji Adamu Usman gyaran ya kenan, shugaban riko na kasuwar Kofar Wambai, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. To sai dai kafin mai sallama, ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum NNPP Madobi Local Government na sanar da sabon jadawalin shugabancin ta, inda ta zaɓi Sa'idu Mustapha Gora a matsayin shugaba, sai kuma Sala Mai Siminti Madobi a matsayin mataimaki, yayin da Awwala Adamu Lawan yake a matsayin sakatare, sai kuma Bello Mai Unguwa Burji a matsayin ma'ajin kuɗi, yayin da Abdulrashid Kanwa ke a matsayin mataimakin ma'ajin kuɗi, sai kuma Harisu Dan Maja a matsayin PRO, Hafizu Kwankwaso kuwa a matsayin financial secretary, sai kuma Sallau Ali Ibrahim Kafin Agur a matsayin organizing secretary, ita kuwa Hajiya ta Bawa Galinja tana a matsayin woman leader, yayin da Dan Ammani Madobi kuwa yake a matsayin ex officio 1, sai kuma Babangida Kofar Mata ex officio 2, Aminu Adam Burji kuwa ex officio 3, sai kuma Dan Malam Rikada a matsayin ex officio 4. Sannan kuma ƙungiyar ta zaɓi iyayenta, wato Honorable Habibu Hassan Gora da Honorable Sunusi Sirajo Kwankwaso, sai kuma Ibrahim Mu'azu Madobi da Alhaji Tafi da Madobi. To baki ɗaya kuma da wannan ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Yakubu Ibrahim Dogarai, Muzammil Ibrahim ya kasa da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.